Babban gida, eh, ga babban gida, sama babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida, eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida, babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida.
Kuma ba ku ɗauka ba? Ce nake ƙiri-ƙiri an gani a ganku.
Baƙar zuri'a.
Sannu farar zuri'a.
Gani aka yi ai baki ga sanda muka ɗauka ba. Kun ɗauki abu kun ƙaƙaba ba yarinya a cikin jaka in ba salon san sharri ba masharranta yan gadon sharri.
Wannan haka yake, je kiki faɗa.
Baƙar zuri'a kawai.
Ko me za ki faɗa je kiki ta faɗa. Barayi. Ashe ba a dabar kaɗai aka tsaya ba, a sata ma ake yi. Ko da yake na ji wannan ya ce yawo ma take tsirara a titi ashe.
A'a. Me kuma na cire hannuna?
Yanzu a ce ni a rayuwar duniya ba ni da wanda zan je in faɗa wa damuwata ya saurare ni. A fahimci abin da nake nufi? Kwata-kwata ni ba a damu da abin da yake damuna ba, halin da nake ciki ba wanda ya damu da shi. Shi kanshi bai damu da ni ba. Yanzu fa ki ji fa, wai aure fa yake shirin sakewa.
Tabbas sun ɗebo ruwan dafa kansu. Ni za a yi wa rashin mutunci? To wallahi sai na nuna wa kowa ban da mutunci a cikin gidan, kuma wallahi sai na yi wuji-wuji da kowa. Wallahi sai na nuna masu ban da mutunci, ni ce Binta wuji-wuji wallahi kamar yadda suka sani.
To kin san wani abu? Matan nan fa ba ita aka yi wa kishiya ba, ke aka yi wa. Yanzu za su fara wulaƙanta ki a cikin gidan nan.
Ki bani da su, zan yi maganin su ɗaya bayan ɗaya. Ai maganin biri karen maguzawa yarinya. Wallahi tallahi sai sun san wace ce. To ai sun ma riga sun san wace ce Binta wuji-wuji a cikin gidan nan. Amma za su ƙara tantance ni a cikin gidan nan.
To ga wata shawara. Me zai hana ki koma gurin wanda ya miki wannan sila auren? Wato ina nufin Manu, ko kwa sake ƙuƙƙulla wani shawara ko a samu mafita.
Rabu da shi da Allah shi ma. Ai duk wata ƙulla-ƙulla auren nan wallahi ban ce miki ba hannun malama. Ai ina ga shi ne ya je ya zugo inna ta tsohuwar tashi domin ta sa ya ƙara auren. Wallahi duk da sa hannun shi.
Waɗannan mutanen da mugun tugu suke. Wallahi.
Wato ba abin da buƙata irin alkaki cin zuma. To ni in aka yi wannan an gama zaddaɗi wallahi tallahi.
Ka ce me?
Alkaki
Eh.
zuma cakuɗa. Tun daga nono kunnen kai coyi wannan kawai wurge. Shi ne ke so ki haɗa mu.
To shi ke da zan haɗa.
Wane da gaske.
Alhaji gurin ka na zo.
Kai la ilaha illallah. Habar bibunta, habar bibunta. Dan Allah da Annabi. Ɗakin da ya ɗakin ta kuma?
To sai me? Dama zan je gyaran kai ne sai zan zo in gaya maka kaina duk yayi datti.
To zo kurma eh?
Kaga Alhaji, kwantar da hankalinka. Wannan zancen da ni take son yin shi.
Amma gaskiya bi da yake.
Rakiya, idan da kin yi haƙuri zan baki shawara ki koma ɗakinki. Kin ga dai mijin nan a ɗakina yake. Idan ya fito ya dawo ɗakinki sai ki masa magana, duk abin da ke so ma sai ki gaya masa.
Na zata nan ai gidan Alhaji ne ko? Ko shi ɗakin da shi aka haɗu a kayan gara.
To amma bibunta da
Na da kamar shiru da ba da kai nake yi ba.
Ki yi haƙuri. Amma kin san a shari'ance ma nan kin taka shari'a.
saboda Allah.
Rakiya, nan gidan waye?
Nan gidan Alhaji ne, gidan mijina ne.
Eh to amma ɗakin ta ne fa.
Alhaji ban yi da kai ba, kamar shiru fa.
Ba fa na son fitina ne fa. Ba fa na son fitina ne nake ta ce da ke ki tafi. Ba na son fitina. Dan Allah dan Annabi ki fitan min daga ɗaki.
Ba zan fita ba. Na ce ba zan fita ba Rakiya.
Binta,
Rakiya.
idan ke 'yar halak ce, kin cika 'yar halak, to ki buɗe baki a nan inda kike ki ce tak.
Na ce ta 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 ta.
La ilaha illallah. Rakiya. Wai kashe ta kuma da annabi?
Ka kwantar da hankalinka. Wannan ɗan ƙaramin bacci na tura ta.
Bacci.
Idan yi
A yau na shi mutum jin kuma bacci wani za ta zai mutu ai.
Alhaji kenan. Ba komai, ba ka ganin yadda ta shigo? Ta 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 sai faman surutu take.
Dan Allah.
To wannan baccin shine ya kamace ta.
Dan Allah dan annabi Rakiya kuma dan yan sanda kama ni?
Ba fa na son irin wannan abin da kake, ba na so. Haka fa ta shigo ɗakin nan jikinka ya kama rawa sai faman wani ɓarin baki kake, me haka ne?
A'a, barin baki ba.
Kai fa namiji ne. To behave like one. Tsaya kawai.
To sauƙi hannun tukuna. Na ji. Amma yanzu kokon su gome ta.
Sannu yaya, sannu kin ji? Haka abun nan ya faru ba kyan gani.
Me?
Sannu kin ji?
Haka abu ya faru?
Jibril, ka ga dai halin da yaya take ciki.
Subhanallah.
Yanzu fi sabilillahi a ce matar gidan nan ta kama anti ta buga ta a bango, amma Alhaji bai ɗau mataki ba, bai ce komai ba.
Ai dai gaskiya matsala ita ce lokacin da baba zai auro matan nan bai tara mutanen gidan nan kaf ya sanar da mu cewa mai kashi ɗaya ya auro ba.
Ƙashi ɗaya fa kace, kana nufin sadauki fa kenan.
Sadauki ce. Ai bari in ki ji in gaya miki kaf gidansu ita kaɗai ce ta gaji babanta.
To.
Wallahi duk tsafinka, duk masifarka, in tashi kake sama, in jaki kake zama, in kura kake zama, kana haɗa ido da babanta. Na rantse da girman Allah komai naka ya wargatse.
Subhanallah, subhanallah. Yanzu mu dai ka ce muna tsaka mai wuya.
A'a, kuna cikin bala'i.
Subhanallah, sannu anti.
Eh, Allah ya kiyaye. Kin san su matsalar su fa in ka daki mutum ko ka nakasa kai ta wahala ko ka zo ka mutu a banza, kuma mutuwar su in suka dake ka ma ko da ake ji baraka.
Inna lillahi.
Eh, ana so a inna lillahi in masifa ta faru, ita ce maganin masifa. Amma wallahi ta yi kalar wani abubuwa, ta yi iskokai.
Eh to, jikinta dai lokacin da ta buga ta da ƙasa sai ya riƙa makyarkyata yana haka.
Ayya, ayya, ki sauri ki je ki samu babanku. Don wannan ba wanda za su iya mata komai in ba iyaye ba.
Subhanallah. Sannu anti kin ji?
Ke ma in kina yawan taɓa ta wallahi abin zai da jikinki.
Za ki warke.
Ki daina yawan taɓa ta.
Sannu anti.
Eh, ki ta ayatul kursiyu da li'ilafi, juya ki kalli gabas ko motsa ko waiwaye kake.
To, to, to sannu anti. Sannu. Sannu kin ji anti. Sannu anti. Sannu kin ji?
To, maza fa ki kalli gabas na ce.
Sannu. To,
Ki daina yadda kina wannan motsin.
to sannu anti.
Ki ci gaba da yi mata kursiyu fa.
To.
Alhaji, dama maganar da na ce zan gaya maka, so nake in baka haƙuri akan abin da na aikata. Na san na yi kuskure. Na san abin da na yi ɗazu na yi kuskure. Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min.
Rakiya, dan Allah da annabi. Ko da hankalinki. Ai ni wannan da ya faru zuciyata ta yi fari. Eh, ai burge ni ba kika yi ba. Burge ni. Da babu na ɗauka cewa ta wuce. To kuma daga nan ta miƙe ta tafi ta shi kenan kawai. Ai wannan da kika kin kyauta min saboda maganinta. Wallahi tallahi.
To amma Alhaji, wai me yasa take da wannan ɗabi'un ne? Kuma me yasa gidanka yake a haka?
A'a, ai ce gidan nan haka ba. Ita dai bibin ta masifafiya. Tsikalalla. Gantalalla. Ita ce kawai. Eh, amma mun ni gida na lafiya. Hajiya haka take? Ba ruwanki. Ke da wannan da kika yi kurin yayi mun daidai. Ai bari ga miki wani abu. Ta taso zan dawo bayan ki. Eh, Lokacin da bibinta tak zan dawo bayan ki.
Ka ce me?
Sai kuma haɗa ga mata ba. Ba shikenan ba?
Ni fa Alhaji dama gaskiya raina ya ɓaci ɗazu kawai shiru na.
To me ba kuma?
Tana shigowa fa tana magana ka kama wani rudewa sai fa rawan jiki kake kana wani ta je ki ɗakin ki, je ki ɗakin ki, bai ka wani ruɗe, me ya faru, me haka?
Kan buge ta ne.
Ah.
Zan buge ta da kafa. Haba wani bibinta me? Hajiya bibinta banza. Allah wallahi. Ba ciki. Wani hankalinki. Ko da abu eh saboda haka jikinki.
Gaskiya ne.
Eh, ki kwanta da hankalinki. Ni zan fita.
To shi
Eh, wani magana alkakin nan.
to shi kenan.
Zuma kafin dawo.
To shi kenan.
Eh, yawwa.
A dawo lafiya. Alhaji.
Babban gida, eh, ga babban gida, sama, babban gida. Komai in za su yi za su yi a cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida. A babban gida muke, a babban gida muke.